أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku da yake zo muku kai tsaye daga tashar ku Alwilaya TV Hausa, daga haramin Imam Hussein alaihi salam da ɗan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salam. Masu kallonmu masu girma, muna ƙara jaddada mika gaisuwa zuwa gare ku a cikin wannan shiri naku da yake zo muku kai tsaye daga tashar ku Alwilaya TV Hausa. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bi musabina bil Husaini alaihi salam. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Gafarta malam, kamin ɗorawa kamar yadda yake al'adarmu za mu karanta wato namban mu ga masu kallo domin turo saƙonni da kuma abin da ya shafi wala Allah kiraye-kiraye, sawa'un saƙonni na sallama ne ga Imam Hussein alaihi salam ko kuma tambaya ga su malam. Nambar da za a same mu ita ce kamar haka: 0989390821770. Zan ƙara maimaita wannan namba ɗin: 0989390821770. Muna sauraron sakonninku insha Allah. Gafarta malam, a zaman da ya gabata su malam suna yi mana bayani ne akan abin da ya shafi yin alwashi albarka Imam Hussein alaihi salam. A zaman da ya gabata na jiya su malam sun fara magana akan abin da ya shafi waƙafi da yadda yake a makarantar mu, wala Allah da alaƙa shida al'amarin Imam Hussein alaihi salam, sai ya zama na cewa lokaci ya yi mana hali ne. Insha Allah su malam za su iya ɗora ma masu kallon mu daga inda suka tsaya a jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. Azama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata a gurguje jiya mun ɗanyi ishara da nuni a dunkule akan abin da yake da alaka da bakanci. Wani abu da zan ƙara maimaitawa da na faɗe shi tun a zama na farko shine cewa juyayi akan Imam Hussein alaihi salam makaranta ce mai ɓangarori mabambanta, wanda kuma juyayin shine lema ko kuma ita ce makarantar da take ɗauke da waɗannan ɓangarorin da suke tafiya a tare, wanda babu shakka babu kokwanto abubuwan da muke faɗa duk wanda ya rayu a gurin da mabiya makaranta Ahlul Baiti tale-tale iyaye da kakanni suna riko da makarantar zai tabbatar da cewa wannan abin da nake faɗa a juyayin Imam Hussein alaihi salam a haɗe suke. Illa a cikin al'ummarmu wannan wani abu ne da zaka iya kiran shi da har yanzu sai dai nan da can ya zama cewa kaga wasu bayan Allah suna tsayuwa da shi, wanda muna da buƙatar shi insafi, kamar yadda alhamdulillah da taimakon Allah da jajircewar bayan Allah ya zama cewa juyayi da nuna baƙin ciki akan Imam Hussein alaihi salam da sanya baƙaƙen kaya da tattaki da sauran abu da zagaye suka fara zama a cikin al'ummarmu. Sauran abubuwan ma muna da buƙatar ya zama cewa sun Sun tabbata a cikin al'umma sun samu muhallin zama. Ɗaya daga ciki shine abin da yake da alaka da bakanci, wanda a zaman da ya gabata na yi ishara da nuni, ba na so ya zama na shiga abin da yake da alaka da hukunce-hukuncen shi, tunda bahasi na ba bahasi ne na hukunce-hukunce ba. A dunkule, bakance yana da sharuɗa da dole ya zama na faɗe su saboda ya zama cewa na sauƙaƙe ma masu kallon mu. Na farko, yana da buƙatar siga.
Yana da buƙatar siga.
In aka ce siga wacce za a yi bakance ɗin.
Ana yadda za a furta shi.
Yadda za a furta ɗin bakancin. Wani lokaci zai zama cewa mutum ya yi da harshen Larabci ne, wani lokaci kuma zai yi da yaren shi da harshen shi da ya saba da shi. Wanda a dunkule, misali, zai iya cewa ina da alkawari a kaina, idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya biya min buƙata kaza, ni kuma zan yi mishi albarkacin Imam Hussaini kila abu kaza, ko kuma zan tsayu da aiki kaza. Ba dole sai ya shigo da misali albarkacin Imam Hussaini bala, zan yi shirya zaman makokin Imam Hussaini alaihi salam, zan gina makaranta, zan biya ma maraye, zan ci da maraye 50, zan duk abin da ya ga zai iya yi. Yana da buƙatar daidai lokacin da yake furka bakancan nan ya sako shi, ya faɗi buƙatar da Allah yake so ya biya mishi, sannan ya faɗi abin da in Allah Subhanahu wa ta'ala ya biya mishi wannan buƙata ga abin da zai zama cewa ya tsayu da shi.
Na'am, gafata malam, afwan, zan ari bakin masu kallon mu in ci masu albasa. Idan na fahimta tare da masu kallon mu, su malam suna nufin kenan a matsayina na wanda zai bakance, zan iya cewa na yi ma Allah alkawari kila idan ya bani haihuwan ɗa namiji, zan ciyar da mutum 10 a ranar sunan wannan ɗan da ya bani.
Yawwa, so kaga wannan zai zama ka haddada abubuwa da yawa. Na farko, ka faɗi buƙatar ka, Allah ya azurta ka da ɗa. Na biyu, ka haddade mutanen da za ka ciyar, mutum 10. Ƙari akan wannan, ka haddada ranar da za ka ciyar da su. Shine ranar suna. Wannan yana nuna cewa idan Allah ya azurta ka da ɗa namiji, wajibi ne ka ciyar da wannan adadin na mutum 10. Yanzu ba zai yiwu ka yi ƙasa ba saboda 10 ka haddade. Sannan dole ya zama ranar sunan da aka haifi wannan yaron za ka ciyar da waɗannan mutanen guda 10. Sai ya zama cewa mutum ya haddade. Amma mutum da zai kaddara bai haddade ba ranar da zai yi ba, zai ce Allah in ka azurta ne da ɗa namiji zan ciyar da mutum 10. Wannan yana nuna cewa kowace rana bayan azurta shi da ɗa namijin ya ciyar da mutum 10 ya wadatar, saboda dama bai iyakance rana ba. Kila ya ce zan ciyar da marayu ba tare da ya haddade ba. To wannan yana nuna duk abin da yake karɓa sunan marayu in ya ciyar da su, wannan ya wadatar. Wannan abu na farko da mutum yake da buƙata a bakance. Abu na biyu da mutum yake da buƙata a bakance, wani lokaci zai zama cewa abu ne yana so ya yi shi, wani lokaci kuma zai yiwa menene bari yake so ya yi. Muhimmi abin da yake so ya aikata ya zama wani abu ne a addini ana buƙatar shi. Abin da yake so ya bari ya zama wani abu ne da a addini ana so a bar wannan. Kila wala Allah yana da wata al'ada mara kyau, sai ma Allah Subhanahu wata'ala bakance, Allah Subhanahu wata'ala in ka yi min kaza to zan bar kaza. So sai ya zama cewa in Allah Subhanahu wata'ala ya yi mishi, zai zama cewa zai wajibi ne wannan abin ya zama cewa ya bar shi. Wannan kamar abin da ka ambata jiya, duk wanda yake zaune da Sakkwatawan Shehu zai ga cewa ba Sakkwaci baya cin naman akuya. Wanda iyaye da kakanni duk wanda ya taso, wani lokaci ma akan ce yana sa rashin lafiya. Kuma za ka ga insafi wani lokaci yana samar da rashin lafiyar da magabatan suke faɗa. Wanda da yawa in ba wanda ya bibiye tarihi ba, in ka tambayi Sakkwatawa me yasa ba sa cin naman akuya, za ka tarar da cewa ba dole sun sani ba da yawa. Wannan yasa akwai wata al'ada a Sokoto, mai sai da nama yakan fitar da naman abin gambin da ragon da ya yanka ko tunki yadda ya yanka, saboda ya tabbatar ma da mutane cewa ai wannan naman da nake sai da fa ba naman akuya ba ne. Wanda kamar yadda magabata suke ba da labari, wannan ya samu asali ne daga Shehu Dan Fodiyo.
Rahmatullahi alaihi.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya kara mishi yarda, cewa naman da ya fi so shine naman akuya, sai ma Allah Subhanahu wa ta'ala bakanci.
Cewa idan Allah ya sa suka ci nasara a wani yaƙi, to yawa Allah alƙawari ba zai ƙara cin nama akuya ba.
Ya haƙura da shi.
Ya haƙura da shi. Wannan shine abin da ya fi so.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi nasara. Sai aga yanzu akwai wajibi ne akan Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ƙara lulluɓe shi da rahama, shi ya cika wannan alƙawari.
Na'am.
Daga nan Torankawa suka yi ma Shehu kara. Daga nan ga baki ɗaya birnin Shehu ya ɗauki wannan al'ada ɗin, ta yanda iya sani na ba na tsammanin har yanzu a cin nama akuya a birnin Shehu ya zama menene, wani abu mai sauƙi.
Wani abu na ɗabi'a. Na'am.
La za ka ga a ɗabi'ar Basakkwace baya cin naman akuya. Wannan wani abu ne sananne. Me yasa na kawo wannan? Ina so in buga misalin da ka buga na cewa in mutum ya yi bakance, akwai wani da ya yi bakance aka biya mishi buƙata.
Na'am.
Wannan kaga Shehu Dan Fodiyo ta yanda yanzu ya zama al'adar Basakkwace baya cin nama, bal ma mukan ce yakan samar da samiha. Ban san me zan kira ta ba, Malam Shamsu, da wani a Hausa ɗin ƙuraje ne dai da suke fito ma mutum.
Na'am. Na'am.
Muhimmi wani abu ne da zaka ga akwai shi a addinin Musulunci. So wani lokaci zai zama mutum aikatawa ne, wani lokaci kuma bari ne.
Na'am. To kenan gafarta malam, idan na fahimta a wannan nukta ɗin, ko in ce sharaɗin da su malam suka ishara da nuni, shine ya zama na cewa abin da mutum zai yi alwa abin nan bakance akan shi, ya zama na cewa a shari'a ya halasta a yi wannan abun.
A yabba wani abu ne a addinance da karɓaɓɓe ne.
Na'am.
Ba zai zo da wani abu da yake saɓanin wajen addini ba, kila addini ba ya so a yi shi ko wani abu da ya kama da wannan.
Na'am.
La yana da buƙatar wani abu da yake marjuhi ne, wani abu ne a addinance ana da buƙatar zuwa gare shi. Muhimmi ma musamman ma da ya zama ni ina so mai da hankali na ya zuwa ga abin da zai amfanar da al'umma.
Na'am.
So wannan yasa na fi buga misalsalan ciyarwa ko kuma ginawa ko ɗaukan nauyin marayu.
Da marayayyu. Na'am. So gafarta malam, afuwan kamun ku je a sharaɗi na gaba, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai su malam tsora inda suka tsaya, afuwan.
Ba damuwa Malam insha Allah.
Na'am. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku da yake zo muku daga tashar ku Alwilaya TV Hausa, kai tsaye daga haramin Imam Hussein alaihi salam da haramin dan uwansa Abul Fadl Abbas. Muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Chudi. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karin kula, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi dora inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, abu na farko shine siga.
Na'am.
A wani lokaci zaka ga wani baya furta siga a baki, kawai yakan yi ne a zuciyar shi.
Na'am.
Wannan shi ma in yayi ba wani mushkila ko a zuciya yayi, illa kawai hukunce hukunce a fiqh zai bambanta da in yayi siga ya furta a baki da kuma na zuciya ne.
Na'am.
Wannan na faɗa bana da wani alaka da shi. Muhimmi ko a zuciyar shi bai furta ba, ya zama cewa yayi bakancen ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan wani abu ne da zaka ce in Allah subhanahu wata'ala ya biya mishi, yana da buƙatar ya zama cewa ya ba da bakancen da Allah subhanahu wa yawa Allah ya ƙulla mu'amala da Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Abu na gaba, ya zama abin da zai mutum zai wa Allah alƙawari ya zama wani abu ne da zai iya yi. Kada ya zama mutum ya ɗauki wani abu da la ba zai iya yin shi ba. Kila muka kaddara misali, yana so kila kamar mu ɗauki misalin da ka ba da, Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da ɗa.
Na'am. Na'am.
Kila ya jima bai samu ɗa ba, ko kuma muka yi misalin da kai namiji, kila 'ya'ya mata yake da shi wanda yana da buƙatar ɗa namiji, ko kuma mu kaddara 'ya'ya maza yake da shi yana so Allah subhanahu wata'ala ya bashi 'ya mace.
Na'am.
Amma tattalin arzikin shi baya ɗaukar gina asibiti. Sai yanzu ya ce Allah subhanahu wata'ala na yi ma alƙawari in ka bani ɗiya mace zan gina asibiti. Wannan bakancan za a ce lafiya ba.
Na'am.
Ya da gaske mu'amala zai kulla da Allah subhanahu wata'ala, amma Allah kuma yana so ya kulla mu'amala da la shi zai iya yin ta. Ba kila ya zama ya ɗauko wani abu ba da la ya fi ƙarfin tattalin arzikin shi ba.
Na'am.
Da za yawwa bai ɗora ba zai ɗora mishi ba.
Allah bai ɗora ma bawa abin da baya iya.
So ko da Allah ya ba shi ɗaya mace, wannan bakancan nashi la bai yi ba, saboda bai da kuɗin da zai iya gina asibiti. Saboda haka yana da buƙatar ya bakance na abin da zai iya yi.
Na'am.
Wannan yasa muka kaddara cewa in muka ɗauka zai iya ci da maraye ɗaya, sai bakancan ci da maraye ɗaya. Marayan nan kila zai iya ciyar da shi so ɗaya ne, wannan la mushkila. Iya rana ɗaya yamma Allah subhanahu wataala bakancan ci da maraya ya wadata. La zai iya yiwa la duk lokacin da ya ci abinci zai iya ba marayan nan kwano a gidan shi.
Wannan kaga yana nuna in yayi zai zama cewa bakancin shi yayi. Muhimmi dole yayi ba bakancin ana so ya kullu a mahangar shari'a a yi la'akari da shi, mutum yayi bakancin abin da zai iya. Amma muka kaddara la kwangila ce yake so a bashi. Bari mu buga misali da dala. Wannan na faɗa, na buga misali da dala ne saboda masu kallo na umla kuɗin da suke amfani da su sun bambanta. In nace naira, wani zai zama shi ba da naira yake ba. In nace saifa, wani zai zama ba da saifa yake ba.
Wace CD zai zama wani ba da CD yake ba.
Yawwa, so kaga muhimmi shine muka ce dala, kila yana so Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dala miliyan 40 misali. Sai in an bashi wannan, kaga yanzu lokacin da ya ce kila zai zo ya gina ma marayu shago, zai gina kila shago guda 5 in Allah ya bashi wannan, duk abin da shagunan nan suke kawowa na haya da sauransu a yi ma marayu hidima. Wannan kaga wani abu ne da abin da ya nema Allah ya bashi yana da sauƙi ya gina menene waɗannan shaguna ɗin. Wala Allah shagunan kuma zai duba su daidai gwargwadon kila a muhallin su irin da wannan kaga ba mushkila ba ne, wani abu ne ya nema a gurin Allah da yana da kauri, wanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi shi kuma zai wani abu da yake yana da kauri. Amma misali ya nemi wannan kuɗin, sai ji Allah subhanahu wa ta'ala in ka bani wannan zan samu buhun gishiri guda 15 in raba ma makwabta. Yi da gaske yayi, amma kuma insafi in aka kalli abin da yake nema a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, bai kamata ya ce abin da zai ba Allah subhanahu wa ta'ala ba shine ya raba ma makwabta buhun gishiri 15 ba. Inda insafi in ka kalli abin da ya nema a gurin Allah, so wannan insafi yayi kaɗan, yana da buƙatar ya sa wani abu na kirki da Allah subhanahu wa ta'ala in ya bashi to zai hidimta ma bayan Allah. Wannan yasa wani lokaci in ya sa wani abu ba na kirki ba, Allah zai iya ƙyale shi, saboda nau'an ma mu'amala yake so yi da Allah, yana so Allah ya yi mishi shi ma yawa Allah. So kaga inda yana so Allah ya mai gwabi, ya kamata abin da zai wa Allah subhanahu wa ta'ala alƙawari ya zama shi ma yana da gwabi. Allah zai iya alƙawarin abin da bai ga taka karya karya ba, Allah rahama shi tana da yarwa kuma ya yi mishi. Muhimmi yana da buƙatar ya zama abin da zai yi alƙawari wani abu ne da zai iya yin shi, wanda mun faɗa ya danganta da menene buƙatar shi. Idan buƙatar shi tana da alaƙa da tattalin arziki, wannan kaga yana da buƙatar yawa Allah alƙawari wani abu mai gwaɓi da ya dace da abin da yake nema a gurin Allah subhanahu wataala. Ya zama la buƙatar shi kyau da kullun ce, illa kawai shi saboda wani dalili bai iya kaiwa ya zuwa gare ta ba, wannan yana da buƙatar abin da zai sanya ya zama wani abu ne da zai iya cikawa, ba ya sa abin da ya zama cewa ya fi ƙarfin shi ba. Komai ƙanƙantar wannan abin in ya sanya shi bai da wani mushkila. Muhimmi kamar yadda muke jaddadawa, alhaq wal insafu al'umman mu suna da buƙatar wani abu ne na hidimtawa al'umma yanzu. So yana da buƙatar ya sa wani abu da hidimtawa al'umma zai komai ƙanƙantar wannan abin ko da kuwa zai ce kila yayi alƙawari zai wanke ma masu karatu waɗanda kila wanki na yi musu wahala mutum 200 kayayyakinsu, wannan kaga wani abu ne da la akalla ta wannan janibin ya taimaka, musamman muka yi la'akari da irin almajirai a irin guraren mu, ko da wanke musu ya goge kayan su din ba sababbi ya ba su ba, zai wanke ya goge. Wannan wani abu ne da za a ce la akalla a cikin al'umma ya ƙara taimakawa abin da yake da alaka da menene tsafta. Kila wala Allah ya ce unguwa ina da buƙata kaza, Allah subhanahu wata'ala na yi ma alƙawari in ka biya min wannan buƙata zan kwashe shekara ɗaya duk ranar Asabar duk sharar da take cikin unguwa zan tabbatar da duk guraren da dauɗa yake na tattara su na aje su gurin da ake tara bola. Wannan shi ma kaga taimaka ma al'umma ne. Zai zama cewa in Allah ya biya mishi wannan buƙata, yana da buƙata duk ranar Asabar unguwan nan ya tabbatar da cewa an share. Illa zai iya sharaɗi din, ba dole sai ya yi sharaɗi da yanda da kanshi zai yi ba. La koda ta kama, musamman ma in yana da iyali mai yawa, Allah da subhanahu wataala da ni da 'ya'yana. Kila irin mutanen nan ne da yana da 'ya'ya 20, 15, 10, wannan kaga abu ne mai sauƙi ya zama, musamman in ya taƙaice shi a layin su, wani abu ne ya zama cewa sun iya tsayuwa da shi. Muhimmi ni me nake so in ce, ya kamata bakancan mu ya zama wani abu ne da za mu yi ma al'umma su amfana da shi. Ba wani bakance ba ne da baya da wani samara da za a al'umma za a amfana da shi, musamman tunda mu'amala za ka kulla da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya danganta, kila dan makaranta ne jarabawa yake so ya ci, wannan bai da wani mushkila, ya yi bakance. Kila akwai masallaci a ƙofar gidansu, ji Allah subhanahu wa ta'ala in kasa na fita da natija mai kyau a wannan jarabawa, na yi ma alkawari tukanen da suke a bakin ƙofar masallaci zan yi ɗauki Kwana 10 kullum ina kawo ruwa ina zubawa a kai. Wannan kaga wani abu ne na amfana da shi.
Mutane na amfana da su.
Wannan kaga wani abu ne na hidimtawa al'umma da amfanin al'umma.
Al'umma.
Sai ya zama cewa daidai wannan lokacin Allah ya bashi wannan maki ɗin da yake nema da wannan natijar da yake nema a jarabawa, yana da buƙatar ya tsayu da wannan aiki. Muhimmi ya yi wani abu da zai zama cewa a mahangar addini wani abu ne da ana neman shi, kamar yadda na ambata, ya zama bakancan mu mu karkatar da shi ya zuwa ga abin da yake amfanin al'umma.
Na'am.
Wannan kuma na faɗa, duk mutumin da ya rayu gurin da sakafa da al'adar bakance ta zama jikin mutane zai yi mamaki na irin abubuwan da ya zama cewa ana yi.
Na'am.
A dunkule akwai sauran sharuɗa da al'ada ba na buƙata ambata su, mai ya zama mai hankali, ya zama baligi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Illa nan a abin da ya shafi mace, akwai bahasi tsakanin malamai wanda Malam Ibrahim Abdallah ya yi ishara da nuni a kai, wanda ba na da buƙatar yanzu in kawo su muhimmi, saboda wala Allah wani zai zama bai kalli abin da Malam Ibrahim Abdallah ya faɗa ba.
Na'am. Na'am.
So wannan na faɗi sharuɗa ɗin zai zama cewa ya ba da haske akan yadda za a yi bakanci.
Na'am.
Muhimmi me nake so in ce, sakafa ɗin bakanci wata abu ce da za ta warware mana matsaloli masu yawan gasken gaske. Kuma in mutum ya jingina wannan bakancan daga ɗaya daga cikin bayan Allah, ya jingina shi ya zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam Imam Husaini, wannan jinginawar tana ƙara ma bakancen kima da daraja.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa za ka ga guraren da ake bakancan, abubuwan da suke aukuwa sakamakon jinginawa na albarkoki, mutum sai ya yi mamaki.
Na'am.
Ba na so in ce kaza da kaza, musamman wani zai iya cewa cika baki kake, la, a zo a aikace a gwada a gani.
Na'am.
Inda ai ba wani abu ba ne, mutum zai iya gwadawa. Akwai abin da za a iya cewa kila rabo ne da dacewa, la, mutum yana da buƙatar ya gwada ya gani.
Na'am.
Shi kanshi mujarradin jinginawa, abin da aka jingina din yana samun albarkar waɗanda aka jingina da su. Wannan wani abu ne da mabiya ɗariƙar sufaye za su buga da me nake cewa, ko kuma wanda ya imani da ana neman tabarruki da albarka. Muhimmi, kila wani shi zai ce ba zai jingina shi da kowa ba, ba mu da wani mushkila, zo ka yi. Ba kan ce dai kowa yadda da shi a addinin musulunci. In zo ka yi, muhimmi zo ka hidimta wa al'umma, ka yi wani abu da natijar shi za ta dawo ya zuwa ga al'umma.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da musamman masu harkar masu kuɗinmu kaɗan suna da gurace-gurace masu yawan gaske. Suna da maimakon a yi ta zuwa ana kai musu bara kokon bara, Allah maulana wannan makarantar ta lalace, wannan bawan Allah yana fama da rashin lafiya a taimaka mai. In aka koya musu sakafar bakance, zai zama cewa yanzu ba za su yi da surar da ake mu'amala da su a yanzu ba. Ta yadda wata rana za a je su ga laifin mai zuwa, mai zuwa din wani lokaci shi ma ya ga laifin su.
Na'am. Ba su ba da ba a lokacin da yake so ko sun ba da kaɗan.
Ba su ba da ba. Amma in ya zama sakafar bakance aka koya musu, ba buƙatar kowa ya je gurin su. Ji wani muna buƙatar, su da kansu za su kawo.
Su da kansu za su kawo.
Kuma lokacin da suka kawo, mai karɓa zai karɓa a cikin mutunci da karama.
Da karama.
Su ma za su bashi a cikin mutunci, saboda sun san yanzu ba bara yake yi ba, ba roƙo yake yi ba. Idan makaranta ce za su gyara, sun san cewa ba malamin makarantar nan ya zo ya ce su zo su gyara miki ba, da gaske yana da buƙata a gyara ta.
Na'am.
Amma mu'amala suka kulla da Allah, Allah ya biya musu buƙata. Malamin nan ma bai san me suka kulla da Allah ba.
Na'am.
Kawai za a zo a ce to a karamakallah, wannan makarantar taka yanzu dama in an yi ruwa ɗalibai suna samun matsala, yanzu za mu tada gininta. Kuma ka sani bakance muka yi fa, ba wani taimaka ba za mu yi ba, la, bakance ne muka yi ma Allah da wannan makaranta. Me yasa suke buƙatar su gaya mishi? Na farko ya sani bakance ne.
Na'am.
Saboda in bakance ne suka yi da sunan gyara wannan makarantar, to iya ita kaɗai za su gyara fa. In dai sun ayyana sun ce ita za su gyara, za su gaya mai to bakance muka yi. Saboda haka a karama kalla ya san wannan alaƙa ce tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala, bai da ta cewa a ciki.
Na'am.
Daidai yanda suka yi ma Allah bakance, iya daidai yanda za su gyara makaranta.
Na'am.
Idan sun yi bakancen za su gyara ta gyarawa ta Allah da annabi, da duk wanda ya ganta zai ce eh, makarantar nan da gaske ta karɓa sunan makaranta. A karama kalla bai da ta cewa a ciki, bai da iko ya canza wani abu, bai da iko in sun ayyana nau'in ginin da suke so su yi ya ce a kar a yi wanda ya ƙwarin wannan, akwai buƙatu kaza, Allah bai da ta cewa a ciki.
Na'am. Na'am.
Tsakaninsu da Allah ne, iya yanda suka ƙulla mu'amalarsu da Allah, iya wannan aikin za su yi.
Na'am.
Ko da ko za a ce irin wannan ginin yawa unguwar nan yawa, ba wani mushkila.
Na'am.
Haka suka yi da Allah, kuma Allah ya cika musu, kuma wajibi ne su cika wannan aiki. In ya zama la iya abin da suka ce za su yi ginoni kawai za su tada, amma kwano ba su yi ba, Allah ba kancan za su gyara kwano ba, ba magana su gyara kwano a ciki. A karamakallah yanzu ba zai zo ya ce wallahi wannan ginin da kuka yi ba, kwanon nan in kuka mai da shi wallahi bai dace da ginin ba, la bai da tacewa a ciki. In ma ya faɗa za su ce abin da muka yi da Allah subhanahu wataala ya wannan ginin ne, kuma mun cika ma Allah subhanahu wataala alƙawarin da muka yi kamar yadda ya cika mana abin da muka nema a gurin shi. Wallahi wannan sai dai ka jira idan Allah ya sa muna da wata buƙata mun sake yi, Allah ya biya, sai mu zo mu gyara ma kwano, ko kuma wani ya yi bakancan gyara kwanon wannan sai ya zo ya gyara kwano. Muhimmi ne me nake so in ce, akwai matsaloli da yawa a cikin al'umman mu da zai warware. Akwai abubuwa da yawa na addini da ake ganin saboda suna na Allah ne ba sa tafiya. Saboda ɗaya daga cikin matsalolinmu, abu in aka ce na Allah ne to za ka ga ba wanda yake ɗaukar nauyin shi. Ka annahu ka ce Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ne zai zo ya gudanar da aikin nan, kana motsa za a ce na Allah ne. Maulana koda na Allah ne, yana da buƙatar wasu da za su tsayo da wannan aiki ɗin. Na wasu ma an burge su, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin Allah ne ya kamata ya zama ana burgewa a ciki, ya zama mai aikin yana so ya burge Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin an ce na Allah ba ne sai ya zama wanda ba na Allah ba ya fi na Allah ɗin ci gaba. Wanda mun faɗa ɗaya daga cikin hanyoyin warware irin waɗannan matsalolin akwai bakanci. Ba ana cewa zo ka yi ba ne, la mu'amala ce, zo ka kulla da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya baka, kai kuma ka je kai ma Allah subhanahu wa ta'ala aiki. Allah kuma yana son irin wannan. Kuma ɗabi'ar ɗan adam ne, za a samu bayan Allah kashi na farko da su ba ruwansu, da Allah ya ba su ko bai ba su yi wata mu'amala da shi ba za su yi. Akwai wanda la yana da buƙatar mu'amala, musamman ma wani lokaci. Me yasa addini ya ƙara ƙarfafa wannan? Akwai matsalar da wani abu fa ya fita ikon mutum fa. Akwai abin da zaka iya warwarewa, akwai abin da ka sani la wannan fa ni ba zan iya warware shi, ya fita iko na. So kana da buƙatar kullum mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ne yake da ikon da zai iya warware shi. Wannan yasa zaka ga wani lokaci mutum ya shiga haɗarin da ko da bai yi imani da Allah ba, in ya fita haɗarin, in ka tambaye shi ya fita, zai ce ma shi kanshi bai sani ba. Kawai yana da tabbaci akwai wani ƙarfi da shi ya fitar da shi a wannan haɗarin.
Daga wannan yanayin da ya samu.
Muhimmi ba ina so in ce kada wani ya ce kila don me bakance shi bai da imani ba ne. Lala, ya danganta da buƙatar shi insafi. Wata buƙatar ba wanda zai iya warware mishi ita in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am, gafarta malam, sannun ku dai. Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah, idan muka dawo sai su malam su ɗora daga inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci cikin wannan shiri naku da yake zo muku kai tsaye tsakanin haramin Imam Hussein alaihi salam da ɗan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salam. Insha Allah gafarta malam, za ku ɗora daga inda kuka tsaya.
To Malam Shamsu, abin da nake so in yi ishara da nuni, shi sakafa ɗin bakance wani abu ne da zai warware mana matsaloli masu yawan gaskan gaske. Kuma zai zama cewa musamman ma waɗanda su suke zama wasiɗa na aikin alkhairin ƙoƙarin a hidimta wa al'umma ko a yi ma addini aiki, maimakon wannan jawo ayoyin da suke ta yi yana da nashi fa'ida da amfani, amma da sakafar bakance suka yada a cikin al'umma zai rage musu aiki mai yawan gaskan gaske, ta yadda zai zama masu bakancen zai zama kowa da bukatun shi. So kuma yanda ya Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mishi buƙatar shi, wajibi ne alkawarin da ya ma Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wannan alkawarin. Zai zama cewa al'amura masu yawa suna gudana da sura mai kyau ba tare da ɓacin rayuka ba. La wanda zai je neman taimakon rayuwar shi za ta ɓaci, wala wanda zai je ya ba da taimakon nan zai ga kamar ana takura mishi. So wannan zai zama cewa wata sakafa ce, kuma ni ba wai ina faɗa ba ne. La alhamdulillah mun rayu guraren da sakafa ta zama musu jiki, wanda babu shakka babu kokonto yana da wahala ka ji wata matsala ta taso wai ana neman taimako. Yana da wahala, saboda duk abin da zaka ɗora kanka kama daga hidima al'umma ce, hidima addini ne, zaka tara akwai wanda ya mata bakanci, wanda kuma da kanshi yake zuwa ya ci ga abin da yi da daɗin rai.
Ba wani yake zuwa ya ce mai yi ba, la, shi da kanshi ne zai duba cikin unguwa ya ga menene ake buƙata, menene kuma daidai da ƙarfin shi zai iya yi. Sai wa Allah subhanahu wa ta'ala bakance da kanshi ya zama cewa ya zo ya warware wannan matsaloli din. Kuma za ka ga abubuwa da yawa, wani kila makaranta zai zo ya gina, mai karɓa sunan makaranta ta mallaki da abin da ta mallaka. Wani lokaci makarantar ta addini ce, wani lokaci la makarantar ta zamani ce, wani lokaci asibiti ce, wani lokaci gurin ba da magani ne. Kowa da abin da yake wa Allah subhanahu wa ta'ala bakance, musamman da ya zama mutane abin da suke nema a gurin Allah ya bambanta, ƙarfin masu nema din ya bambanta, zai zama cewa wani abu ne zaka ga ayyukan alkhairi suna ta gudana. Wannan yasa wani lokaci irin mutanen mu in suka je gurin, ko dai su ce gwamnati ta yi aikin, sai sun bi diddigi su gano ba gwamnati ba ne. In yana da alaka da addini za su ce wani abu ne da malamai suka yi. La, wasu abu ba ma da yawan su ba malamai suke yin su ba, alhaqu wal insaf. Ko kuma su ce yana da alaka da humusi, da yawan su menene ba humusi ba ne, alhaqu wal insaf. Muhimmi ni me nake so in ce, muna da buƙatar sakafa din bakanci. Wannan kuma bai keɓanta ga iya kila mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam la, bakanci akwai shi a mazhabar kowa. Muna da buƙatar mu raya wannan ambaton, wannan zai warware muna matsaloli masu yawa a cikin al'umma. Tunda in al'umma ta ci gaba, ci gaban al'umma ba ruwan shi da ɓangaranci, ba ruwan shi da menene mazhaba, ba ruwan shi da aƙida. Wani abu ne da kowa yana da buƙata a ci gaba. Kamar yadda bala'i da musiba in ya zo menene ba ya bambancewa tsakanin kowa. So muna da buƙatar mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin mu ciyar da al'ummar mu gaba. Ɗaya daga cikin abin da zai ciyar da al'umma gaba akwai abin da addinin musulunci ake kira bakance. Zai warware matsaloli masu yawan gasken gaske. Wani abin da yake da alaƙa da bakance, saboda ƙarfafawa, abu na gaba da na fara magana a zaman da ya gabata yana da alaƙa da waƙafi. Waƙafi shine abin da yake ake kira da sadaka jariya, wanda mun alhaku wala insafin muna da buƙatuwa ya zuwa gare shi. In kuma za mu yi sadaka jariya, muna da buƙatar mu tashi daga abin da muka saba da shi na yau da kullum, masallaci, mu je zuwa gina wasu abubuwan da alhamdulillah iyaye da kakanni an gina muna masallatan nan, mun zo mu ma mun gina, yayye sun gina. Muna da buƙatar mu duba menene a cikin al'ummarmu wanda babu shi, wanda al'umma tana da buƙatuwa ya zuwa gare shi, sai ya zama a kan shi za mu yi. In ma dole sai mun yi masallaci, mu yi masallaci da tafi da gidanka, masallacin da yana haɗe da shagunan da za su iya ɗaukar nauyin shi. Tabe da buƙatar a zo a rinka cewa a taimaka ma masallaci, ana neman taimako, kila injimi ya lalace, babu wuta, ila akirul qa'ima. La, a gina masallacin da yana ɗauke da shagunan da za su iya ɗaukar nauyin wannan masallaci.
Na'am, gafarta malam, muna da sako daga ɗaya daga cikin masu bibiyar mu, yana cewa muna jin daɗin wannan shiri, muna gaishe ku daga Adamu Usman Kaduna.
To muna godiya ƙwarai, Malam Shamsu.
Muna godiya sosai na.
Wannan sadaka jariya ya zo a ruwaya, wannan kuma kowa da kowa ya ruwaita cewa ɗaya daga cikin abubuwan da mutum yake cin amfaninsu akwai menene? Sadaka jariya. Sadaka jariya shine wani abin alkhairi da ya gina wanda har yanzu al'umma suna amfana da shi. Ma damar wannan abin yana nan, to zai zama cewa wannan lada ɗin Allah subhanahu wa ta'ala yana kai mishi ladar wannan aikin. Muna da buƙatar mu ɗauke shi daga gina masallaci, mu ɗauke shi daga kai mutane aikin hajji da umra, mu zo mu yi wani abu da zai taimaka ma al'umma gurin bunƙasa su. Ba ina cewa waɗancan ba su da muhimmanci ba, la, suna da kima da daraja da muhimmancinsu.
Na'am, gafarta malam, muna godiya sosai da yake lokaci ya riga ya yi mana halin shi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, mu halarto da ruhinmu tare da ku domin yin sallama ga Imam Husaini alaihi salam. Muna roƙon Allah ya bamu albarka Imam Husaini alaihi salam. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa alal arwah allati hallat bi fina'ik. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku. Insha Allahu a tare mu shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.